Taka leda.
Kara gwaninka.
Salamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Taka Leda. Sunana dai Abubakar Ahmad yadda ku sani. A cikin wannan shiri na Taka Leda kwanakin baya kun ga mun kawo muku wannan gasa da aka buɗe na kasuwanni a cikin garin Kano da kewaye. To wannan wasa fa ya ƙare kuma har an samu zakara. Shi ne muka ce ya kamata wannan shiri na Taka Leda ta gayyato muku a shugaban wannan kasuwa da ta zama zakara a cikin wannan gasa na wasanni da MTN ta yi ta ɗau nauyinta. To a yanzu dai wannan shiri na Taka Leda za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu shiga cikin shirin gadan-gadan domin na faɗa muku wani baƙo muke da shi a cikin wannan shiri na Taka Leda. Sai mun dawo.
Taka leda.
Kara gwaninka.
To jama'a, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. A yanzu zan gabatar muku da bakon da muke da shi a cikin wannan zaure na Taka Leda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. To masu kallo dai wannan bako ba wani ba ne illa Alhaji Awwal Muhammad 100,000. Na san mutane za su ji mamakin me yasa aka sa wannan suna 100,000 a cikin sunayenka. To banda wannan dai kasuwanka ta samu zama zakara a cikin wannan kaka da aka buga na wasan kasuwanni.
Na wasanni.
Wasu irin mataki kuka ɗauka wajen haɗo kan waɗannan yara gaba ɗaya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Abu na farko, ban mamaki ba wannan nasara da muka samu, don gaskiya daman mafi yawanci a wasanni wanda ake yi na baya, 'yan kasuwarmu kusan tim ne, saboda kasuwarmu ta matasa ce. Yara ne, eh, Alkhairat gaskiya ta matasa ce.
Kasuwar Alkhairat kenan. Gaskiya ne.
To ganin haka daman can muna tun kasuwar ma bata daɗe ba, sai ya zama muna da tim na bal wanda muke ƙoƙarin bashi kulawa yadda ya kamata.
Gaskiya ne.
Yana fita wayansu local government ɗin, yana yin wasanni da yawa a da tim haka na cikin gari, sun da wayansu kasuwannin ba su da tim na ƙwallon ƙafa. To duk da haka ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, mukan ɗan taro wayansu tim ɗin sai mu zo mu yi wasa da su. To wannan ya ba mu ƙarfin gwiwa wanda ya sa 'yan wasanmu daman suna yin training kuma suna zuwa wani wannan ɗin. To shi sa ana sa wannan competition ɗin kai tsaye dama muka ce eh lallai muna ji a jikinmu in Allah ya yarda za mu ci nasarar wannan wasan.
A jikinku akan ku za ku ci wannan gasa.
Eh.
To a matsayinku na 'yan kasuwa, kuma gashi na san masu kallo za su ringa mamaki cewa to 'yan kasuwa me ya haɗa su da ƙwallon ƙafa? Menene ya ba ku sha'awa na ganin cewa abin da ya kamata ku shiga domin motsa jiki ko kuma cewa mutane ya kamata su san ku shine harkan ƙwallon ƙafa? Me ya ba ku sha'awan shiga harkan ƙwallon ƙafa?
Alhamdulillah, gaskiya babban abin da ya ba mu sha'awa na shiga harkokin ƙwallon ƙafa, mafi yawanci yanzu a duniya za ka ga cewa ƙwallon ƙafa shine wanda yake matasa suka fi ba da himma a kan shi. Sannan bugu da ƙari, ƙwallon ƙafa wani abu ne wanda ya sa za ka yi motsi, kuma kamar yadda likitoci suke magana, yana ɗaya daga cikin motsi ɗin yana kawo ƙarin lafiya, yana kawo abubuwa dai da yawa. Sannan kuma ga shi abu ne ƙwallon ƙafa yana kawo haɗin kai sosai da sosai na wanda baka san shi ba za ka ga in kun haɗu a filin ƙwallo ma za ka ga sai ka ga dalilin haka ka san shi. Ko kuma ku gayyato waƴansu mutane, duk wannan abubuwan yana kawo. Sannan mutanen cikin kasuwar kuma sai ya zama bayan sun zo sun yi business, ga kuma wani abu wanda zai sa su motsa jikinsu, sannan kuma su haɗu su yi nishaɗi ne na rayuwa gaba ɗaya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ba mu ƙarfin gwiwa cewa eh lalle lalle mu yi ƙoƙarin mu ga lalle ana samun motsa, especially ma babban abin da yake lafiya. Lafiyar nan ta fi tsaya ƙwarai da gaske, wanda ya ba mu ƙwarai mun ba da himma sosai akan ƙwallon ƙafa a cikin kasuwar mu. Musamman matasan mu, bayan za ka ga cewa wayansu kulle yaumin sai dai Mafi yawanci za ka ga sai dai kawai musun bal da sauransu muga to ya kamata mu ma ka ringa motsa man kana gwada lafiyar ka yadda za ka same ta.
Sosai. Mm.
To wannan gaskiya fi sabilillahi shine abin da ya ba mu ƙarfin gwiwa muka ga ya kamata lalle wannan team ɗin namu.
Mm.
Kuma abin da zai baka mamaki, ba magana mu shugabanni ne da yake dai fili waje ne na matasa.
Mm.
Mu kanmu ɗin nan in weekend hakan aka fito za ka ga mu duk da mu ake yi.
Mm.
Tunda dai 'yan wasa ne mu.
Kuma kuna motsa jikin kenan.
Muna motsa madadin mu koma gefe a to tunda kasuwa ce ta matasa, mu ba kuma shugabannin matasa muka ga a'a mu fito a dama da mu sosai tunda daman muna bal ɗin.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Ka gani, to kaga wannan shi sa muka ci nasara ƙwarai da gaske akan wannan abubuwan.
Gaskiya ne.
Mm.
To shi wannan gasa da aka buɗe, shigan mu ciki a wannan zaure na taka leda da muka je muka ɗau buɗe wannan gasa, muna ta mamakin cewa to shi wannan ƙwallon ƙafa da aka yi na 'yan kasuwa, wasu irin mataki aka bi?
Mm. Mm.
Shin wannan ne na farko ko kuma an taɓa yin wani kafin shi?
Eh, gaskiya wato an taɓa yin wani a baya amma bai kai shi ma wancan ɗin ƙwarai da gaske, saboda duk abin da ya sa kasuwanni duk wani abin aka ce ɗan kasuwa sai a ga cewa a'a wani kamar wasanni sai ka ji an ce makaranta kaza, 'yan jarida waye duk suna shirya wasanni amma ban da 'yan kasuwa.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To wannan ya kawo cewa 'yan kasuwa sai aka yi nazari a baya akwai wani competition ɗin da aka haɗa.
Mm. Mm.
Wannan ma competition ɗin da aka yi ina ganin bai fice wata 6 haka ba. Shi ma ƙwarai gaskiya ya ba da sha'awa amma wannan gaba ɗaya kaga kasuwanni wajen sama da wajen 30 ma da ukun da aka yi da su, to sama da haka ma duk sun yi sha'awar su shigo ba ma da aka gama wasan.
Mm. Mm.
Ko da yaushe muna sauraron waya sai ko ne ce aka yi shi competition ɗin nan kasuwanni ga su na jihar Kano da dama ba a sa su a ciki, to sai ya zama ya tada ƙaimi yadda ya kamata.
Ba saka su a ciki ba. Mm.
To wannan ɗin gaskiya da aka ya ja hankalin mutane da yawa kuma kamfanin MTN da suke wannan abun da yawa ma kasuwannin da suke na jihar Kano.
Gaskiya ne.
Saboda kasuwannin jihar Kano kuma Allah ya sa da yake mu matasa ne sai muka yi mamakin ko ragowar kasuwannin wasu suke tunanin ko dan na tsofi ne. Shi sa muka zo muka ce ba haka ba ne ba kawai.
Mm.
Allah ne dai ba mu nasara dai kawai akan abubuwan kuma ba ma mamakin ba ma shakku akan nasarar tamu dama. In sha Allahu rabbi eh.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma wannan competition ɗin da aka haɗa gaskiya a nan gaban an ce za a sake yi.
Mm.
Ina gani yadda za a tace mutane ma aikin aiki ne saboda ya ja hankali.
Saboda mutane da yawa za su shigo harka.
Eh, za su shigo wasannin gaskiya.
Gaskiya ne.
Eh.
To a bayan kammala wannan wasa da aka yi na shi wannan gasa, shin akwai wasu daga jami'o'i na gwamnati da suka tuntuɓe ku ganin cewa wannan gasa an yi shi kuma gashi matasa sun halatta da yawa?
Mm. Mm.
Shin akwai wasu daga cikin gwamnati da suka ɗan tuntuɓe ku na ganin cewa ya kamata su shiga su ma wannan harkan a dama da su?
Eh, gaskiya wato a yanzu haka dai bayan an gama wasan duk da yake za mu ce bai ɗau lokaci ba.
Mm.
Kuma daga ciki ma da yawa shugabanni haka na kasuwanni mun wayansu suna mamaki suka ce haka ma sun zata ma gwamnati ce ta haɗa. Na ce a kamfani ne ya haɗa wannan abun.
Gaskiya ne.
Suka ce to wannan ai aikin gwamnati ne.
Mm. Mm.
Gaskiya ina kira ga gwamnati ya kamata a ce mu 'yan kasuwa mu muke da yawa, mu muke da matasa da yawa, mu kuma muke da yaka masu larurori da yawa.
Sosai.
Wannan ɗin zai kawo cewa asibiti ma ya ringa raguwa.
Mm.
Ɗan kasuwa a ce in ya gama zai je ya motsa jini.
Gaskiya ne. Dan ni akwai abubuwan da suka bani mamaki a cikin wasannin da muka je muka ɗauko.
Eh, eh,
Ya kamata mu ɗan ba masu kallo dama su ma su ɗan ga abin da muke tattaunawa a ciki saboda su ce ba wai maganganu kawai muke a nan ba.
eh.
To masu kallo, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci domin mu ba ku dama kuma ku je ku kalli kaɗan daga cikin wannan abin da muke tattaunawa na wasan kasuwanni da aka buga a cikin garin Kano. Sai mun dawo.
Taka leda. Kara gwaninka.
Ya bugo ta nasa ma ya yi mata gashi na wasa ya ɗauka ma ina ƙwallon ta fice. Ya sa mata kai amma bai hari raga ba. Cool FM da kuma wazo gidi. Su kansu 'yan kasuwa. Ya sa gashi nan ya hari ragar ya kai ina. Ya hari raga wato kwana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta kasuwar kaji ta kasuwar Alkhairat ta tofa waje. Mugari ɗan ga dukkanin alamu ya ce ko Messi ne ko Ronaldo ya zo yau zan dafa. A alƙalin wasa ya hura keta wanda yana ganin ya yi.
Inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta kasuwar Gama ita ma tana nema. To ban ga su manyan jami'an ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta kasuwar Alkhairat ɗin ba. Ina son ɗan gansu in gansu. To shugaban kenan? To shugaba, to jama'a har yanzu dai babu ci, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gama tana nan tana rarrabawa, kowa yana samu. To ga ɗan ƙwallon ya ɗauka amma ina ya buƙaci alƙalin wasa ya hura. To Alkhairat. Alkhairat ta hannun ɗan wasa mai lamba 8 ya ɗauka ya shiga ciki, ya shiga ciki goma sha takwas. Na'am. Arewa 24 ga Arewa Rediyo. Na'am. To har yanzu babu ci, sai dai gashi nan Gama ta ɗauka amma ɓangaren raga ya yi amai amma fa ya lashe.
Taka leda. Kara gwaninka. Taka leda. Kara gwaninka.
To masu kallo, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Fatan kun kalli a kaɗan daga cikin wannan wasa da aka buga a cikin garin Kano na a kasuwannin garin Kano. To yi muna ci gaba da tattauna akan wasu irin gudunmawa gwamnati ta bayar, ko kuma in ce bayan kammala wannan wasa kana ba mu bayanin cewa akwai waɗanda suka tuntuɓe ka a cikin shugabannin gwamnati da sauransu.
Shugabanni.
Shin za ka ɗan ƙara mana bayani da kan wannan?
Eh, gaskiya wato sun tattambaya suka ce to wannan wasan shirin gwamnati ne ta haɗa, kamar yadda na faɗa a baya. To da yawa kaga sai a ga kamfani ne suka haɗa. Wannan ya kamata a ce gwamnatin jihar Kano ita ce ya kamata a yadda ake ƙoƙari 'yan kasuwa ga an bunƙasa kasuwanci.
Gaskiya ne. Gwamnati ne ta shiga aka dama da ita ita ma. Gaskiya ne.
To wannan yana ɗaya daga cikin da in an ce wasan bal kuma yana kawo abu ne wanda yake kowa ya sa masa ido yanzu a duniya kuma yake da sha'awarsa a kai.
Gaskiya ne.
Wannan zai kawo kuma duk lokacin da gwamnati aka ce ta haɗa irin wannan wasannin na 'yan kasuwa, duk in tana da wani saƙo wanda za ta isar, wanda dan manufofi na kasuwanci na business da ake yi, tunda wasa ne na zamani ne yanzu.
Mm.
To kaga za su iya shigar da manufofi da yawan gaske wanda saƙo ne mai yawa wanda 'yan kasuwa zai kawo musu abu da damar gaske a wajensu.
Mm, sosai. Haka ne. Sosai sosai. To akwai wani abin da ya ja hankalina a shi wasan ƙarshe da aka buga da muka je muka ɗauko.
Mm. Mm.
A lokacin da muka yi hira da kai ana kan take wannan leda.
Mm.
Akwai abubuwan da ka faɗa cewa shi fa wannan wasa da ake bugawa, ka tabbata wannan kasuwar naka ta Alkhairat za ta yi nasara kuma za ka lashe wannan gasa da aka buga.
Mm. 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 Mm.
Shin me ya baka ƙwarin gwiwa na faɗan wannan maganar duk da ma ba a gama take ledan ba har abin ya kai ga daga kai sai bugun daga kai sai mai tsaron gida?
Mm. Mm.
Wasu irin hasashe kai ko kuma ka ga cewa shi wannan ƙungiyar nan naka ta fi wancan da kuke bugawa taka leda ne ko yaya?
Eh, gaskiya wato ba wannan ba ne.
Eh.
Gaskiya mu yaran kasuwanmu da mutanen kasuwanmu dukkan abin da za mu yi muka sa shi a gaba gaskiya ba ma yin sa da wasa.
Mm.
Kusan wannan shine taken Alkhairat ma shi sa muka ce mata a fassarar ta kasuwar muka sa Alkhairat dan saboda alheri ne da yawa.
Mm. Alheri.
Duk abin da muka dirfafo ko yanzu muna da abubuwa da yawa na business na kasuwar na wanda muke koya matasa training a ciki na ɓangaren business kenan.
Eh. Mm. Mm.
A shi idan muka sa matashi gaskiya ba maganar wasa.
Mm.
To haka wanda tim ɗin nan da muka yi na bal gaba ɗaya na wasanni da ake shi ma ko latti ba mu yadda kai ba. Lalle lalle a wajen training muna so da ƙwarin gwiwa ko da yaushe duk abin da muka sa a gaba to mu gaskiya mun sa shi muna ba shi lokaci da himmar gaske. To shi isa yanayin da muka fito wasan, yanayin yadda zuciyar 'yan wasan mu suke shi kai tsaye shi sa na kalla na ce in Allah da muna sa ran da wuya ne wannan kofin bai zo gare mu ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Eh.
To ka yi maganan rashin zuwa latti wanda yana daga cikin abin da ake buƙata a harkar ƙwallon ƙafa a Najeriya, wanda da yawa mutanenmu a Najeriya suna wasa da shi wajen nuna bajinta da kuma nuna cewa ni fa wannan abin da zuciya zan yi shi.
Mm. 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 Mm.
Shi a wannan tim naku ɗin, yaran da kuɗinsu suke siyan kayan ball ko kuma ita wannan ƙungiya ta kasuwan ita take ɗaukan wannan nauyin kayan take ledan da kuma takalma da sauransu?
Mm. Gaskiya to alhamdulillah gaskiya mu kasuwar mu Ita kasuwar gaba ɗaya ita ce take ɗaukan
Mm.
nauyin dukkan wannan wasannin da ake. Hatta training da ake, akwai tsari na musamman wanda muka bawa abin kula. Ba za mu ce sai competition ya taso ba ko kuma sai mun taho wani match za mu je mu yi. A'a, a wannan a training ma akwai kulawa. Na farko akwai takalma na training wanda a'a kar ma mutum, saboda wani ya Allah zai iya ƙosa ya ce a shi ba shi da takalma wanda yake zuwa. To mun ware wannan ɗan wasa, duk 'yan wasannin mu wanda suke yi mun ware wannan na training wanda ake fitowa.
Mm.
Ɗaya kenan.
Mm.
Abu na biyu kuma abin da ya sa muka yi maganar latti, mafi yawanci kaga rashin tsari shi yake karya mu Hausa Fulani.
Sosai.
To wannan idan abin da ka yi masa tsari, in ana so a ci nasara, wannan tsarin shine yake tabbatar da nasara.
Mm. Gaskiya ne.
To wannan abubuwan wanda tsarin da muka yi sa muka ce banda latti, akwai matakai wanda muke ɗauka an kai latti ma.
Mm.
To dan duk dai duk abin da muka dirfafa mu ci nasara a kai.
Mm.
Dalilin da ya sa kenan muka fitar da wannan matakan. Sannan kuma bayan haka dukkan 'yan kasuwarmu in dai aka ce wannan, saboda himmar da 'yan wasa suke bayarwa, dama muna da tsari a cikin kasuwar.
Gaskiya ne.
Sunansa wannan team ne.
Mm.
Bayan haka akwai kuma wanda muka ware, za a gan kana gani a filin wasannin, za a gani akwai wanda alhakinsu ne kawai kulawa da wannan abun ko da yaushe. Wala yanayin yadda ɗan wasa yake yi, yanayin yadda wannan yake, kamar yadda yake yauwa.
Mm. Lafiyansu da sauransu.
To wannan kamar shi yasa ka ga a ce duk da ka ga ana cewa ƙaramar kasuwa, mu ba ƙaramar kasuwa ba ce, babbar kasuwa ce.
Gaskiya ne.
Saboda girmanta, wannan dagewar da muke akan abubuwa sai sa ta zama babbar kasuwa.
Mm.
Har da a cikin yanzu kasuwar mu ba, a cikin bal ɗin nan kaga muna da monitor wanda kawai shi mai kula ne.
Mm.
Ka duk inda aka ce monitor ya aji ake ji.
Gaskiya ne.
To akwai monitor wanda yake kula da zuwan mutane kasuwa da zuwan wani irin wannan abin da za a to a cikin kasuwa kenan.
Mm.
Sai muka ga a cikin wasannin ma ya kamata mu ware irin wannan dai ya zama akwai discipline, akwai abubuwa da yawan gaske.
Mm.
To wannan shine ka gaskiya nasarorin mu da yawan gaske a dukkan abin da muka durfafa, wannan nasarar dagewar mu, dagewa akan abun.
Mm. Masha Allah.
Mm.
To a banda wannan, ka san shi ƙwallon ƙafa an ce ginshiƙi ne na zaman lafiya.
Mm.
Duk inda aka ce a gari ana samun matsaloli, dole za ka ga an ce to me yasa bara a haɗa waɗanda suke gaba da juna, me yasa bara a haɗa su su buga ƙwallon ƙafa ko da na sada zumunta ba ne.
Mm. Mm. Mm.
To idan mun dawo daga hutun rabin lokaci, za ka mana ɗan tsokaci akan wasu irin shawarwari kake tunani ko kuma wasu irin bajinta kake gani ya kamata matasan Kano su yi domin a runguman wannan harka na ƙwallon ƙafa.
Gaskiya ne Mm. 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 Mm.
To masu kallo, kar dai ku gaji da mu, za mu koma mu ƙara kallon yanda wasan nan ta kaya, domin fa abubuwan da na gani a wannan filin ya bani mamaki.
Mm.
A wani fannin ma tunani nake ko ƙwallo nake kalla a cikin stadium na Ingila ko kuma Spain. To gashi nan dai ku kalla, sai mun dawo daga wannan hutu na rabin lokaci.
Taka leda. Kara gwaninka. Taka leda. Kara gwaninka.
To a gaskiya fi sabilillahi na ji daɗin wannan taro, kuma abu ne wanda ya bani mamaki don ban zaci mu a Kano mun kai mu shirya irin wannan taro ba. Saboda haka abu ne mai ban sha'awa. An gayyace ni kulla taro, na zo kuma na ga yadda taro yake kasancewa. Taro ya yi kyau, taro ya yi armashi. Ina kira kuma ga jama'ar mutan Kano, musamman 'yan kasuwanninmu da masu hannu da shuni na jihar Kano, cewar su dinga ƙoƙari suna shirya irin wannan tarurruka, domin ko ba komai zai ɗauke wa matasa kewa, zai kawo nishaɗi.
Wannan wasa da ake yi wato wasa ne na sada zumunci, kuma hakika wato wannan shiri da MTN ta kawo mana mun ji daɗinsa kuma muna murna da shi, domin shiri ne wanda yake ba wai kawai abin da za a samu a cikin wasan ake dubawa ba. Mu abin da muke dubawa a cikin wasan shine wasu daga cikin matasan da muke yin wasan nan da su a nan wurin ba mu san juna ba, sai da aka zo wajen wannan wasa kanan muka san juna. Wasu daga cikin ma shugabannin kasuwannin ba mu san junanmu ba, sai da wannan wasan ya haɗa mu kana muka san juna. Saboda haka muna kallon wannan wasa a matsayin wasa ne da yake kawo zumunci tsakanin junanmu, kuma wasa ne wanda yake haɓaka a kasuwanci. Tunda wasu kasuwannin zaka ga cewa turu wannan wasan ne da ake yi zaka ga cewa an san juna ko kuma an san kasuwan. Akwai kasuwannin da ina ganin cewa Masu kallo, na tabbatar da cewa da aka ambaci kasuwan ne za ku ji cewa kun ji sunan kasuwannin kuma kun san abubuwan da suke saidawa.
Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne a ainihin harka ta sport, harkar matasa, harka ta zamantakewa ma gaba ɗaya. Wannan lamari zai sa a ainihin danko na soyayya da kuma kusanci da kuma sanin juna da abubuwan da suka kamata dai a tsakanin matasa. Domin wannan abu kuma zai ƙara sawa matasa su samu abubuwan yi, matasanmu na jihar Kano, sakamakon wannan shigo da wannan al'amari cikin jihar Kano. Domin mutane da dama za su samu ayyukan yi ko a wannan lamari. Sannan a hakan ana haskawa, misali kamar wannan gidan TV namu mai albarka Arewa 24 yana haska wannan lamari. A hakan za mu iya samun daga wasu ƙasashe ko wasu jihohi ko wasu teams da sauransu su ga 'yan wasa waɗanda suka yi musu, suka yi performing mai kyau, suka ɗauke su, su ɗauke su zuwa ainihin team ɗinsu. Saboda haka muna wa Allah godiya da ya kama wannan rana ta ainihin final tsakanin Alkhairat da kuma Gama Market. Saboda haka da wannan nake cewa mun gode, mun gode, mun gode Arewa 24.
Taka leda. Kara gwaninka.
A to masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. A to a chairman, wannan ƙwallo da aka buga hakika ya gayyato ko kuma in ce ya hallara mutane da yawa, domin ni kaina da na je kallo ban yi zaton zan samu mutanen da na samu a cikin wannan filin ba, duk da filin da ya ƙarami ne, amma mutane sun hallara da yawa. Wasu irin shawarwari kake tunanin matasan Kano ya kamata su yi domin runguman wannan harka ta ƙwallon ƙafa?
A wato gaskiya babbar shawara ta ta farko, duk da yake an ce wannan shirin na 'yan kasuwa wanda kuma ba san su da ƙwallon ƙafa wannan ba.
Gaskiya ne.
To sai kuma yanzu aka yi abin sai ya ba da sha'awa. To babban abin kira ga su matasan na cikin kasuwannin da kuma kiran dai da muka yi a baya na gwamnati ɗin kuma, sannan kaman ƙwallon ƙafa abu ne wanda yake a yanzu dai ba wani abin da yake haɗa matasa kaga sun haɗu. Duk abin da kuma aka haɗu to za a samu haɗin kan da ake buƙata.
Gaskiya ne.
Ba na mamaki lokacin da muka je wannan wasan akwai da yawa daga cikin 'yan kasuwarmu da wani ya ce ya daɗe ma shi bai bi filin da aka je na wasan ba. Sakamakon haka akwai da yawa wani abokanansa wanda ya daɗe ma bai gani ba. Wannan taruwar da aka yi na wannan ranar final ɗin sai ya sa suka haɗu.
Ya sa sun haɗu.
To ina ga kuma a ce an haɗa shi wanda yake gaba ɗaya akwai gwamnati a ciki, akwai waƴansu kasuwannin wanda ba su shigo ba.
Attajirai. Gaskiya ne.
Kaga wannan ai ka gani abu ne wanda zai kawo zaman lafiya, zai kawo kuma irin matsalolin da ake samu. Wani a kasuwa yana zaune sai ga tunani ya masa yawa, bai tafi motsa jiki ba har ya tafi ma shan ƙwaya ko wani abu haka. To haka gan da yana zuwa ya motsa jikin zai ringa jin lafiyarsa da sauransu, ba zai bi wannan abubuwan ba. To wannan abu ne wanda yake gaskiya babban jan hankalinmu ga gwamnati dai. Muna ta kira gwamnati, gwamnati, saboda duk abin da aka ce gwamnati ta shigo ciki gaskiya ya fi tasiri da sosai da sosai. Kaga wannan shigowar kamfani ma ya kawo tasiri yadda ya kamata, kuma suka ba da, suka yi ƙoƙari a kai, suka ɗauki abubuwa da yawan gaske wanda duk ya ba da kyautuka.
Gaskiya ne. Sosai. Suka ba da kyaututtuka da yawa da sauransu.
Wannan kyautar kaga na ɗaya ya kawo gashi ma wannan kyautar gaba za ta sa za mu zo mu gyara cikin kasuwarmu.
Sosai.
Za mu zo abubuwan da yake tunanin da muke gaba ɗaya yanzu akwai yara wajen guda takwas wanda muka ware su sakamakon wannan bal ɗin. Gaba ɗaya wanda za mu sa muka fitar da su wanda za a zo a koya musu sana'a. Kaga duk mai janyo bal. Sannan waɗanda muka je muka yi wasan da su daga cikin waɗanda muka ko quarter final ne ko semi final, to akwai wajen mutum wajen biyar waɗanda yanzu suna sha'awa za su shigo kasuwar mu business. To kaga an tafi bal kuma gashi ya zo ya kawo wani abu.
Domin su ma su yada zango a gurin. An dawo harkan kasuwanci.
Eh to haka bal take yaɗa abubuwa da yawan gaske.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan.
To a wannan wasa dai an kammala shi kuma komai ya ƙare.
Mm. Mm.
Wasu hasashe kake tunanin cewa ko kuma wani irin tunani kake yi ga wasan da za a buga nan gaba?
Mm. Mm.
Wa kake tunanin zai yi nasara? Shin ku ne ko kuma wasu kasuwa ne daban za su taso daga wani guri su zo su lashe wannan gasa?
In Allah. Eh.
Har yanzu dai kana fare a kan su za ku ci.
Allah ya da wannan ai yanzu dai insha Allahu rabbi muna nan da wannan ƙarfin gwiwar nasara insha Allahu rabbi.
Gaskiya ne.
Saboda na farko ma gashi MTN ɗin za su haɗa competition ɗin bayan wannan da aka yi za a yi na state state wanda mu za mu wakilci jihar Kano kenan na fuskar kasuwar mu. To wannan kai tsaye An fita daga cikin state ɗin mu ma kenan Kano.
An koma federal.
To wayansu state ɗin, to wancan ɗin ma ina da ƙarfin gwiwa 'yan kasuwan mu za su lashe wannan. Allah da dai sun wakilci wannan abu.
Gaskiya ne.
Sai
To masu kallo dai kuna jin a Awal Muhammad 100,000 daga kasuwar Alkhairat wanda suka samu nasarar lashe wannan gasa da aka buga na kasuwanni a cikin garin Kano.
Alkhairat.
To fatan dai wannan hirar da muka ya gamsar da masu kallon mu. Kar ku manta dai wannan shiri na Taka Leda nan gaba, ko kuma in ce shirye-shiryenmu da za su zo muku, za su zo muku da wani salo daban, domin wannan shiri na Taka Leda zai fara tuntuɓar, ko kuma in ce za mu ringa tsokaci ga abubuwan da suke faruwa a SuperSport. Kowa ya san menene SuperSport, kuma akwai wani harka da shi wannan shiri na Taka Leda za ta shiga, wato a Facebook, wanda ake yin shi babu kuɗi ba ko sisinka. Fatan dai za ka samu shi kati na Airtel. Idan ka samu wannan kati za ka yi wannan Facebook a babu kuɗi kuma ko sisi ba za a cire ma ba. Abu kaɗan da ake so ka yi shine za ka ɗan shiga wani yanar gizo, wato a 0.freebasis.com. Ina dai muku tsokaci ne domin za ku fara ganin irin waɗannan maganganu da za mu ringa yi, kuma za mu ringa tuntuɓan a shi wannan sashi na SuperSport domin duba abubuwan da suke faruwa a wasannin ƙasan waje da kuma Najeriya ma gaba ɗaya. To naku Abubakar Ahmad, wannan shiri na Taka Leda, in Allah yadda sai mun haɗu sati na gaba da wani salo daban. Bisalam.
Taka leda. Kara gwaninka.